Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Na rantse da Allah, duk wani ɗin da ka yi wa Woro ɗan mama sai da ya zo da kek. Wallahi sai da ya zo da kek na siyarwa a gurin sa na siya keki. Wallahi.
Allah malam barjalla. Ba mun yi da kai ka zo mun da kayan sai da abu.
A'a, wannan alaya ne an ta yunwa kake ji. La la ka do warwa wayo.
A gurin dinarka.
Na ce ma kar ka zo mun da kayan sai.
Karɓi raba har da makami ibada ne.
Ci ɗaya.
Kuma zai ci.
Ni ba komai.
Akwai na ana cin hanci.
Menene wannan?
Kek ne.
Ne suka ji.
500 wallahi aka yi siyar mun guda biyu 1000.
Wannan kamar buredin mahaukaciya.
Ya kana ji na?
Au, a tasa.
Yanda abin yana da daɗi. In Allah ya kai mu ranar suna ka zo da shi.
Duk sanda nake karanta ayan nan, wata 'yar fim nake tunawa lokacin da Allah ya damƙe ta, ta zama abar tausayi. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani takaitaccen tsokacin Sheikh Abdulrahman, inda yake maganar wallahi a duk sanda yake karanta wannan ayar, babu wacce take faɗo masa yake ji kamar da ita ake, irin wata jarumar masana'antar Kannywood, wato Maryam Yahaya. A lokacin da take cikin halin rashin lafiya, kowa ya baya-baya da ita, musamman 'yan cikin masana'antar tasu ta Kannywood. Ta bar 'yan uwanta da jinyarta, ta ɗauko musu nauyi, inda ya ce wallahi a duk sanda yake karanta wannan ayar ita ce ke zuwar masa a rai. Duk da Sheikh Abdulrahman kai tsaye bai kama sunanta ba, amma kowa yana jin wannan jawabin nasa ya san da ita ɗin yake. Kamar yadda kuka sani, jaruma Maryam Yahaya tana ɗaya daga cikin jaruman ƙarshe wanda CD Plate ya ɗaga su. Idan ka cire jaruma Maryam Yahaya, ba na tunanin akwai wata ƙasa da ita da CD Plate ya ɗaga ta. Ita ce ta ƙarshe kafin a daina cin kasuwar CD a dawo dandalin na YouTube, inda a nan ne shi ma dandalin ya ɗaga mutane bila aladin, ya ɗaga waɗanda ba a san su ba, kuma har yau a ƙadamin da ake kenan a dandalin na YouTube. Idan ba ku manta ba, jaruma Maryam Yahaya ta ja zaranta daidai da lokacinta a masana'antar ta Kannywood, wanda daga bisani ta kamu da cutar rashin lafiya wanda aka gaza gane me yake damun jarumar. Don hatta magana ba ta iya yi sai da ta dawo kamar kurma mai koyon magana. Ta sha wahala sosai, inda wasu ke cewa ai asiri aka yi mata, wani ta taɓo ya mai da ita haka. Wasu kuma su ce garin yawon iskancin su ne da suke yi ta je ta ciyo cuta, kuma a haka za ta ƙare. Ka ji dai zantuka kala-kala, wanda a wancan lokacin tabbas jarumar ta ji jiki da babu wanda ya bata rayuwa sai dai mutuwa. Inda daga bisani Hadiza Gabon ta ɗauke ta garzaya da ita domin a sama mata lafiya, kuma bayan haka alhamdulillah lafiya ta samu. Inda yanzu haka jarumar ta koma cikin wasanta, ba abin da ta fasa, kamar ba ita ba wacce ta yi waccan cutar ta dawo duk abin da take yi a baya, yanzu ma sai dai a ce ta ƙaru, ba abin da ya ragu ba sai dai abin da ya ƙaru. Inda wasu ke cewa lalle Maryam Yahaya akwai sake a rayuwarta, yanzu ta gama shan waccan wahalar ta je lahira ta dawo, amma duk ta manta. Lallai ɗan adam na da mantuwa. Babu abin da ta fasa sai ma abin da ya ƙaru, inda wasu ke yi mata sha'awar dama da ta warke aure ta kawai. Ka ji dai maganganu kala-kala. Inda yanzu a nan ne za ku ji furucin Sheikh Abdulrahman a kanta, inda ya ce duk lokacin da yake karanta wannan ayar wallahi ita ce take faɗo masa a rai. Ga kuma furucin nasa, ku saurara.
Akwai wata 'yar fim da nake tunawa a kullum idan ina karanta wannan ayar, wallahi kullum sai na tuna ta in na zo zan karanta wannan ayar. Ayar ce Allah maɗaukakin sarki yake cewa a cikin suratu Yunus yake. Allah ya ce wa idza massal insana durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Allah ya ce idan ɗan adam cuta ta shafe shi yayi rashin lafiya, da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Allah ya ce sai kaga gashi yana ta roƙon mu, yana tsaye ne, yana zaune, yana sungune. Allah ya ce ya koma zuwa ga Allah ta ko ina. Allah ya ce falamma kashafna anhu durrahu. Allah ce in muka yaye masa wannan cuta, marra ka allam yad'una ila durrin massahu. Allah ce sai ka gan shi yana tafiya ya koma rayuwa kamar ba shine cuta ta shafe shi a baya Allah ya masa wa'azi ba. Duk sanda na karanta wannan aya wallahi sai na tuna wata baiwar Allah yar fim da ta taɓa yin wani rashin lafiya.
Yanzu ta warke, ta warke, yanzu ta koma yadda take da yadda take tsalle-tsallenta da duk abin da take yi. Duk sanda na karanta wannan aya ina ƙara wa'aztuwa, ina ƙara ɗaukar izina, in ƙara tabbatar da maganar Allah. In na lura, in na dubi rayuwar 'yar fim ɗin lokacin da ta yi rashin lafiya, kai ka zo ka ce wato abun tausayi malam, ta ko ina malam addu'a kawai take nema, a taya ta da addu'a ta wani. Amma yanzu ta warke, ta ci gaba da tsalle-tsallenta da ɗamewa, tana fita tana rawa tana rashin kunya. Allah ya yi gaskiya, Allah ya yi gaskiya ko Allah bai yi gaskiya ba? Allah ya yi gaskiya. Ku ji yadda ayan take. Allah ya ce idan cuta ta shafi mutum sai kaga ya koma ga Allah, addu'a kawai yake nema dare da rana, a zauni ko a yaushe addu'a kawai yake yi. Allah ce in muka cire mishi cutar muka yaye masa, Allah ce sai ya koma yana rayuwar shi kaman ba shi ne muka gama masa wa'azi da cuta a baya ba. Wallahi kullum in na karanta wannan aya ina tunawa da wannan bayar Allah. Idan fa Allah ya sa ka yi rashin lafiya, Allah ya jarabce ka da cuta, to Allah ya jarabce ka da wannan cutar ne fa don ka ɗauki izina, don ka ɗauki wa'azi. Wallahi shi yasa Allah yake cewa wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbari la'allahum yarji'un. Allah ya ce za mu ɗanɗana mutum azaba ɗan kaɗan ba babba ba. Allah ya ce la'allahum yarji'un, ko zai hankalta ya koma zuwa ga Allah. In Allah ya sa ka yi rashin lafiya, wa'azi ce, jarabawa ce, jarabawa ce.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Tabbas da jarumar yake, sai dai mu fatan Allah ya shirye ta ya ganar da ita gaskiya. Me za ku ce akan wannan furucin nasa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.
Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fara na kowa, ganin suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su, ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, ganin suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa disashewa.
Kash kash, no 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 no, haba haba, Rukayya Dawayya, ina ina, haba, na rantse da Allah kina ɗaya daga 'yan matan da ƙarshen su yayi kyau a masana'antar Kannywood, wallahi tallahi. Sannan kina ɗaya daga matan da suke da daraja a idanun al'umma, wallahi tallahi. Ya zaki fito ki irin wa'annan maganganu? Ko menene, ko ba wace irin dabi ce tsakaninki da ita, ko me ta miki har tsawon shekara kusan 20 ko 20 da wani abu, amma har yanzu kin riƙe ta a zuciya? A'a, ba daidai ba ne wannan gaskiya. Dukkanmu masu laifi ne fa, kowa mai laifi ne, amma nata ya fito, ta fito da bakinta tace ta yi regretting. Ai wai bari in baki misali mana, a daidai wannan lokacin da take wannan abubuwa marasa kyau din, me yasa Allah bai kashe ta ba? Me yasa Allah ya barta a raye? Saboda yana ƙaunarta, yana so ta tuba. Sannan ta zo yanzu ta yi regretting, tana kuka da hawaye. Ai wallahi duk rashin imaninka ka kalli bayanin da Ummi Nuhu ta yi a Gabon Room ɗin nan, wallahi ko me ta maka ya kamata ka ce ka yafe. Idan ma ba za ki yafe ba, ki gum da bakin ki mana, amma ki fito media ki irin waɗannan maganganu, ke kina ganin idan kika yi haka za ki sa ta haushi. To kar ki manta wannan bidiyon da kika yi, na rantse da Allah a kaso 100 idan ana ganin darajar ki a duniya 100%, wallahi yanzu bai fi 30% ne ya rage ba. Magana ta ba mamaki ta miki zafi, amma wallahi gaskiya nake gaya miki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da shiru kika yi. Haba haba Dawayya, ke fa musulma ce, Allah ya rufa miki asiri, kina da aure, kina da family, kina da ƴa ko ɗa zan ce ne, kuma kina da arziki, Allah ya rufa miki asiri, kina da sana'a. Yaushe kike da lokacin irin wannan? Ai bari na tunatar da ke, ko na ce bari na gaya miki wata magana. Na rantse da Allah ya kamata ce kina ɗaya daga waɗanda za su ba wa Ummi Nuhu contribution, gudunmawa, domin ta je ta tsaya da kafarta. Ai duk wanda ya maka abu mara kyau, duniya ta zo ta mai da shi irin haka, ai ke kuma ba za ki fito ki nuna duniya cewa gashi kaza wa ya mutu ya tashi yadda kike wannan bayanin ba. No no no, kin yi mistake. Dan Allah dan Annabi, Rukayya Dawayya, ki fito ki apologize, ki bawa masoyanki haƙuri, ki.
Ki ba wa al'ummar duniya haƙuri, ki ce sharrin shedan ne, tunda ku mata dama a koda yaushe idan kuka yi abu cewa kuke yi sharrin shedan ne, shedani da ya shiga uku a hannunku. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Tabbas da jarumar yake, sai dai mu fatan Allah ya shirye ta ya ganar da ita gaskiya. Me za ku ce akan wannan furucin nasa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.